A shekarar 2003 ne gwamnatin jihar Kano ta wancan lokaci ƙarƙashin gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ta kafa hukumar Hisba bayan ƙaddamar da shari'ar Musulunci. Bayan ƙarewar mulkin Kwankwaso, sai gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya kafa jerin hukumomi bakwai domin ƙarfafa shari'ar Musulunci. Ciki kuma aka ƙara da hukumar Hisba a matsayin ta takwas. Kafin wannan lokaci ana yin aikin Hisbar ne bisa tsarin sa kai ba tare da hannun gwamnati ba. An dai kafa hukumar Hisba ne domin yin kira zuwa ga aikin alkhairi bisa tsari na addinin Islama, yayin da abokiyar tagwaitakarta, wato a daidaita sahu, aka kafa ta domin yin aikin hani da mummuna. Sai dai sannu a hankali wasu ayyukan Hisban sun rikiɗe, inda ta haɗiye aikinta ta kuma ƙara da na hukumar a daidaita sahun. Masana al'amuran shari'ar addinin Musulunci sun hakikance cewa Hisbar na ba da gudunmawa matuƙa wajen haska Kano a matsayin jiha mai riko da tafarkin Musulunci sau da ƙafa. Hakan ne ma yasa al'ummar musulman Kano ke alfahari da wannan hukuma.
Sunana Ammar bin Isa Nuhu, ina goyon bayan manufofin hukumar Hisba na hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa 100%. Abu na biyu kuma, ina goyon bayan hanyoyi ko ayyukan da hukumar Hisba ke yi wajen tabbatar da manufofinta kashi 85 cikin 100. Kashi 15 ɗin bai wuce hanyoyin da suke bi ba. Misali, za ga akwai kaman ƙarancin hikima ko kuma hanyoyi na gargajiya, madadin su ba hanyoyin zamani da fasaha da kuma basira da hikima, sai ga sun ba hanyoyin da ba su kamata ba.
To amma manazarta na kallon cewa akwai wasu abubuwan da ke jefa alamar tambaya game da ayyukan hukumar. Alal misali, yadda akan samu rahotannin wasu jami'anta da aikata laifuka, sannan a kafa kwamiti domin yin bincike, daga nan kuma ba a sake jin ɗuriyar batun. Cikin watan Agustan shekarar 2020 da ta gabata, an zargi kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Fagge, Malam Jamilu Yusuf, da hannu dumu-dumu wajen ciniki da safarar jariri, lamarin da ya sanya aka dakatar da shi, sannan Hisba ta ce ta kafa kwamiti domin yin bincike. A watan Satumba shekarar ta 2020 kuwa, an zargi kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Kumbotso, Malam Gwani Murtala, da laifin zabtare naira 3,000 daga albashin 'yan Hisbar ƙaramar hukumar da sunan zai ɗinka musu sabbin yunifom, wanda kuma daga baya babu yunifom ɗin, babu kuɗin. Haka ma a watan Nuwamban shekarar ta 2020 an dakatar da kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Dala, Malam Suwidi Hassan Muhammad, bayan da wasu gamayyar 'yan Hisba su 70 suka yi koke a kansa bisa zargin yayi rubda ciki akan tallafin annobar COVID-19 da aka basu. Kuma a wannan lokaci shi ma hukumar ta Hisba ta kafa kwamiti domin yin binciken lamarin, tare da alkawarin cewa bayan an kammala bincike za a yi hukunci. Mai magana da yawun hukumar Hisba ta jiha, Malam Lawan Ibrahim Fage, ya tabbatar da Freedom Radio cewa an kafa waɗannan kwamitoci a wancan lokaci. To amma yanzu dai labarin da ke ganiyarsa a hukumar Hisba shine zargin cafke wani babban jami'inta da mata aure a wani otal da ke yankin Sabon Gari. Kuma tuni babban kwamandan hukumar ya ce an kafa kwamiti wanda zai bincike cikin kwanaki 3. Irin waɗannan abubuwa dai na daga cikin dalilan da suka sanya a shekarar 2019 gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bayan da ya sake dawowa gwamnati a karo na biyu, ya ce su ne silar da suka sanya zai yi wa Hizbar garan bawul.
Ba mu ba su kuɗi sun yi ƙwanya ba, ba mu ba su kuɗi sun yi damfara ba, to hukumar Hizba za mu yi mata garan bawul. Domin akwai zamba, akwai ƙwanye, akwai zare, akwai munamuna, akwai komai da komai mara kyau. Mazambaci babu kai ba hukumar Hizba. Hukumar Hizba sai mai gaskiya.
Wataƙila dai dogaro da wannan furuci na gwamna a wancan lokaci shine ya sanya wasu ke ganin cewar yanzu lokaci yayi da ya kamata gwamnan ya sake yin garan bawul a hukumar. Malam Hafizu Yusuf wani mai fafutukar ci gaban al'umma ne a nan Kano na cikin masu irin wannan ra'ayi.
Gaskiya abin takaici ne ƙwarai da gaske. Mu shawararmu a matsayinmu na 'yan jihar Kano, gwamna Khadimul Islam Abdullahi Umar Ganduje, lalle lalle akwai buƙatar a yi wa wannan hukuma ta Hisba garan bawul. A nemi mutane amintattu waɗanda za a rantsar da su da Alkur'ani, su yi ɗau alƙawarin cewa za su yi aikin su tsakaninsu da mahaliccinsu.
Yanzu dai tuni waɗancan kwanaki 3 na kwamitin bincike sun cika, har ma sun haura. Hakan ne ma ya sanya na tuntuɓi kwamandan Hisba na jiha, Malam Haruna Ibn Sina, domin jin sakamakon wannan bincike da ma sakamakon rahotannin waɗancan kwamandoji na ƙananan hukumomi uku da aka dakatar.
Suna cikin yi sai su 'yan sanda suka ce a ba su, tun da asali su ne suka fara bamu kes ɗin, to su ma kuma suna da buƙatar su ci gaba da gama binciken su tukunna, sannan su turo mana mu kuma mai hukunci da abin da ya dace da namu.
To akwai wasu kwamitocin da kuka kafa a baya kamar na ƙaramar hukumar Fagge da Dala da kuma Kumbotso, su ma wasu na cewa har yanzu ba a ji kun ce komai game da rahotonsu ba.
A'a, ai ba na jin cewa ni na sanar da cewa na yi kwamiti akan wannan. Dala dai wannan mun yi kwamiti, kuma tuni mun zartar da hukunci wannan ai. Mun yi hukunci, mun ba shi wata 3, ya ma kusa gama wata ukunsa.
To ya batun su abin palliatives ɗin nasu, kayan tallafin?
Tuni an ba da dama a basu, ina jin mako da an basu.
To kwamanda, akwai batun ƙaramar hukumar Kumbotso kan kuɗin uniform.
Eh, to ban san da wannan magana ba gaskiya.
Wannan hanzari na Malam Ibn Sina dai shine ya sanya na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa domin jin ko ina binciken ya kwana, wanda ya shaida mun cewa tabbas sun cafke wanda ake zargi a ɗakin hotel bayan da suka ji motsi wanda ba su aminta da shi ba, amma daga bisani sun aminta da motsin.
Mun gamsu da cewa ita wannan yarinyar kuntatawa ne mijinta yake mata, shine ma ta baro gida tana neman shigan bariki. Shi kuma da ya je ya karɓe ta, ya nemi inda zai aje ta nema a gidan wani, wanda shi kuma ya ɗauke ta daga baya ce ai akwai hotel da ya kamata aje ta tunda VIP ne ba kowa. Shi kuma da ya ji labari an kai ta hotel, shine ya sai abinci ya je ɗakin ya kai mata. Mu kuma irin sintiri da muke da muka ga wani motsi da ba mu aminta da shi ba, muka je muka tattaro su, wanda da muka gudanar da bincike mun gane cewa fa yarsa ce, ashe wani hali ma mijinta ya jefa ta a ciki, wanda halin yake neman sawa ta shiga bariki. Shi kuma ya taimaka don ganin cewa an kiyaye ta daga fadawa wannan bariki.
Wannan labari dai ya ɗauki hankulan al'umma a nan gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, inda jama'a ke dakon jin sakamakon wannan bincike. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.